News.
Sunana Salim Umar Ibrahim, kuma ni ne sakatare na Kano Correspondent Chapel. A yau dai mun gudanar da abu uku a taro ɗaya. Na farko, mun kaddamar da abin da muke kira Cooperative Society na Kano Correspondent Chapel. Gidauniya ce da za ta tallafa wa membobinmu da kayan masarufi da kuma nan kuɗaɗe da za su gudanar da gidajensu ko kuma harkokin rayuwarsu. Na biyu, mun kaddamar da mutane mambobin trustee, mutum amintattu na mutum uku wanda suka hada da Associate Professor Sulaya Usule, akwai mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa, akwai kuma permanent secretary ta Cabinet Office Hajiya Bilkisu Shehu Mai Mota, a matsayin kwamitin amintattu na ita wannan gidauniya ta Kano Correspondent Chapel. Abu na uku, mun kaddamar da rabon kayan abinci a daidai lokacin da Ramadan yake shigowa domin mu tallafa wa mambobinmu da kayan abinci da za su yi amfani da shi a watan Ramadan. Kuma wannan kayan abinci mun sauƙaƙa shi da kaso 20, mun rage kaso 20 a cikin kuɗin kayan abincin saboda su samu sauƙi. Mu kuma je kasuwa ne mun samo shi a farashin sari, kuma duk da haka dai muka sake rage musu kaso 20 duk saboda su samu sauƙi a cikin wannan wata na Ramadan da za mu shiga. Za su biya gaba, za su biya wannan kuɗi a tsawon watanni 3. Suna da wata 3 su biya. Idan mutum ya karɓi kayan abinci da ya kai kimanin 100,000, to zai biya naira 80,000 ne. Sannan kuma 80,000 na zai biya ta ne a wata 3, saboda kan mu takura musu kuma mu matsa musu wurin biyan.
Sunana Najib Dahiru Alkali, Director, Cooperative Society, Kano State, Ministry of Investment, Commerce, Industry and Cooperative, Kano State. Alhamdulillah, gaskiya wannan abu ya burge ni matuƙa da gaske, kuma wannan ya faru ne sakamakon kyakkyawan shugabanci na su NUJ, kafofin yada labarai, da kuma haɗin kai da suke da shi da ilimi da jajircewa. Ni ina musu kyakkyawan zato za su yi nasara saboda kowane organization, saboda yadda na ga maturity ɗinsu da girmama juna. To wannan cooperative ɗin tasu, in Allah da za ta ɗore kuma za a samu nasara a ciki. Ya kaci zan so ɗan gayyace su, musamman shugabanninsu, su zo ofishin cooperative mu haɗa su da a professional ƙwararru don su ƙara musu ɗan haske akan wasu abubuwa wanda ba zai yi mu faɗe su a taro ba. Amma gaskiya sun burge mu, sun nuna mana ƙwarewa da sanin ya kamata. Muna kira da babban murya dukkanin kamfanonuwa da ƙungiyoyi haka su haɗa kansu. Wannan rayuwa ce ake yi, ta ya za a ceci kai? Mun faɗa wani yanayi na tattalin arziki sai da ce la haula wala quwwata illa billah. Zo take ne na cooperative, ka zo mu haɗe mu kyautata rayuwa da tattalin arziki. Yanzu abubuwan da yake faruwa, mutukar mutane ba su dunkule sun haɗa kansu ba wajen yakar talauci ta hanyar taimakon juna, to za su yi regretting. Ma'ana ina nufin za su yi dana sani a rayuwa. To ina kira mutane su zo su haɗa kansu a ci nasara, a taimaki juna. Dama shine taken cooperative kenan. Alfanu yana nan da yawa. Alfanu na farko na zamantakewa, na biyu kuma business a cooperative. Saboda mahimmancin cooperative, gwamnati tarayya ta yi exempted ɗin cooperative daga biyan kowane irin tax. Za su gudanar da business ɗinsu mutukar da kuɗin mambobi ake yin wannan business, gwamnati ba ta karɓar haraji a kansu. A wannan yanayi da aka fada na tsotsar haraji da ake, gwamnati tana kau da kai. Sannan recently akwai ƙoƙarin da gwamnati take yi domin tallafa irin wannan ƙungiyoyi na cooperative su haɓaka su tsaya da kansu, kamar yadda wannan abu ya faru a NUJ Cooperative ya burge kowa.